وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
قل بئس ما يأمركم به
إيمانكم إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 15 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama na da 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Na'am. Na nawa? Na shida? Na huɗu. Me yake cewa? Su'u aqibatil mutabajjihi bil ilmi wa du'a'u adamil haja ila mazidin minhu. Wa du'a'u ko waddi'a'u dai kenan. Waddi'a'u adamil hajati ila al mazidi minhu. Nan wannan mas'ala ta ko fa'ida ta huɗu, aƙiban ko mummunan aƙiban mai cika baki a ilimi. Duk mai cika baki a ilimi sai ya tozarta a nan duniya kuma balle a can. Ita wannan duniyan da yake cika baki sai ya kaskanta. Ana buga, malamai sun buga misalai da dama. Akwai wani wanda muke ganin muka fi riƙewa wanda muka karanta, ya ce shi a duniya bai taɓa mantuwa ba. Allah ya tsare shi daga mantuwa. Yana mamaki ga mutane suna mantuwa. Ya gama jawabi, ya ce wa yaransa, "Kawo min takalmi na mu tafi." Sai yaro ya ce, "Ai takalmin ka na ƙafanka gashi nan." Kaga yau ka yi mantuwa. Kaga wannan ya nuna maganar da ya faɗi ma dai kai akwai matsaloli. To kaga wannan cika baki ne a ƙoƙari da ka ta ilimin mun karanta a me ya ce adabud duniya. Wani ya yi rubutu akan ciniki, akan kasuwanci. Yana ga a duniya ba wanda ya rubutu irinsa. Can Allah tura wani ba ƙauye. Ya zo ya ce, "Allah ya gafarta malam, me ya kaza, me ya kaza?" Ya kasa ya rasa inda kaza ɗin nan yake. Kai, da yake bawan Allah ne, maimakon ya ƙaƙara abin da ba daidai ba, ce gaskiya ban sani ba. Mutumin nan ya fita waje, ya samu ɗalibai, da Allah jama'a me hukuncin kaza? Ya ka ce ai kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Yace Allah saka muku da alheri. Sai kuma ce malam ka ce baka sani ba, ɗaliban ka sun bani amsa. Haka Allah ya turo shi. Kuma ya zo ina faɗin maganganu kamar ya san abin da malami yake kulle da shi. Tambayan da na maka baka sani ba, bawan Allah ya bani amsa a waje. Ya ce hukuncin abun kaza kaza ne. Abun ma ƙarshen ta ina littafinsa. Cika baki, mutum ya hattara a duk inda ka zo karatu to kakka cika baki. Hakka ce akwai wani wanda zaka koya masa daga nan har ya mutu. Karatunka ba zai iya ƙare shi ba. Kai waye? Ka rufa kanka asiri.
Wanda suka kaskantar da kamaya suka kwashe a karatu. To cika baki irin na Yahudawa. Kaga irin littafi nan pamphlet da za a rubuta ce duk duniyar nan ba wata matsala ita kenan wannan. Haba malam, duk duniya. Ya hankali. Ba dai a musulunci ba kace duk duniya. Saboda kana so aqibatil tabajjuhi bil ilmi. Sannan da'awan mutum bai da bukatan ilimi. Waddi'a'u adamul hajati ila mazidi ila al-mazidi minhu. Da'awan mutum bai da bukatan daɗe daga ilimi, yana da shi, ba abin da bai da shi. To kuma duk abin da wanda ke da'awan ba abin da bai da shi, sai ka da bai da komai. Don asalin masu ilimi sun fi kwaɗayin ilimi akan wanda bai san shi ba. Ya ka samu mutum ya yi karatun, ya yi karatun tsofai-tsofai, an karaɗe duniya, amma in ya ga ina fahimtar wani abu ya zo ya makale ya zauna. Shi akwai abin da yake karuwa. Har a tare shi na ce, wai kai me kake ji a wurin? Sai ce, a'a, ku ƙyale ni. Ku daban ni daban. Akwai abin da nake karuwa da shi kuma ba dole in gama ba. Na da hankali na. Ni na san fa'idar da nake fa'idanta. To wannan haka yake alaman ilimi kaskantar da kai. Duk wanda kaga ina ja da baya, ina nonnokewa, malam mai karatu ne ya tara da shi. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mutumin da ke da tawazu. Yakan ɓoye iliminsa ya zo ya zauna yana neman naka, ya kakkakule naka ya daɗa da nashi. Kai kuma in baka mai dankali kawai gari holoko, tunda kana cika baki, abin da kayan ɗin duk an iya shi, kuma kai baka iya nasu ba. Ai kuma mutum ya zama holoko, in ji maganin yara, illa iyaka. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah. Har yanzu dai siga tana magana akan Yahudawa. Duk lokacin da aka tashi musu nasiha, ana ce musu ku yi imani. Aminu bima anzalallah. Ku saukar da abin da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammadu. Qalu nu'minu bima unzila alaina. Mun muna imani da abin da aka saukar mana. Kaga tun daga nan suka yi ƙarya. Ai a abun da aka saukar musu din ya ce ku yi imani da Annabi Muhammadu. Da sun yi imani da shi da sun bi Annabi Muhammadu. Saboda haka mu muna gaskata abun da aka saukar mana. Wa yakfuruna bima wara'ahu. Suna buturcewa, suna binne duk abin da aka ba abin da aka saukar musu ba. Wa huwa al-haqqu, alhali abun nan da aka saukar masu shine kadai gaskiya. Tunda muhaiminan alal jami'i musaddiqan lima ma'ahum, yana tabbatar da abin da ke tare da su. Don kullum alaman mutumin gaskiya karrama magabata, shi kuma ya biyo bayan su. Alaman mutumin banza rusa na gaba da shi, ya tattara malamansa ya watsar da su, ya musu fata-fata, sannan ya zo ya kafa kansa, ku zo ku koyi gaskiya. Ina gaskiya take tare da kai? To Alkur'ani, Annabi Muhammadu tare da cewar shine shugaban annabawa, abunda aka bashi shine talhisin duk abunda aka ba annabawa, an bashi abunda ba a ba wa annabawa ba, amma ce aka ce ya tabbatar duk wata gaskiya da ta gabata gare shi, sai dai an dakatar da ita, sai abin da yake a ci gaba. To ka ce musu in dai haka ne, qul falima taqtuluna anbiya Allah, ba kun yi imani da abin da aka saukar muku ba? Ina dalili kuke kashe annabawan Allah da malaman addini? Tauratan ce ta ce ku kashe su? Ko koma ya ce ku kashe su? Hai malam ba amsa. Sun kashe annabawa barkatai. Cikin su akwai Annabi Zakariya, akwai Annabi Yahaya da sauransu, alaihimus salatu wassalam. Min qablu, tun kafin zuwan Annabi Muhammadu. Annabi nawa kuka kashe da yawa, malaman addini nawa kuka kashe da yawa. To don me kuke kashe su in kuntum mu'minina fi imanikum? Idan gaskiya ne a imaninku, wannan imani ne me yasa a kashe annabin Allah? Wala qad ja'akum Musa.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo muku bil bayyinati da mu'jizozi. Thumma ittakhastumul ijla. Annabi Isa ya zo da abin da duk kuke nema. Yanzu nan macijiya sandarsa za ta zama macijiya. Yanzu hannunsa ya koma farifat. Yanzu ya aikata in aikace aikace ka duba gyare-gyaren da ya karɓi banu Isra'ila ya fidda su daga kurkuku, ya yi kaza, ya yi kaza, ya wahala aka cutar da shi, ta kai ya yi hijira ya sake dawowa sai da ya karɓe su. To mai isa bayan shi kuka ɗauki ɗan maraƙi min ba'dihi? Kaga fa mutanen nan bayan ya tsallakar da su ya wuce ana kyauce kuce a sa wani ɗan gunki da za a bautata wa suka ya ce subhanallahi a'udhu billahi an akuna minal jahili. Aka yi shiru. Aka fara to a sa kwamiti. Yaushe za a bar abu a hannun mutum ɗaya ya yi kirki? Sai ki ce ba mutum ɗayan ne ya fito da su ba. Nan ma aka gale ce to yanzu ga Harunu. Ai ba shi kaɗai ne ba. Naɗi na Allah ɗaɗa Harunu annabi. Duba min gida ga jama'a hannunka ana nema na auren Allah zan jin dawo. Ina tafiya aka samu ni shaidani a wata kwana cikin jama'a. Ya ƙirƙira ɗan maraƙi a dunkulen magana. Ya sarrafa shi suka ji yayi ƙugi. Ɗan sa sa haka ha ba malam ba sai suka kewaye ba suka ce ya zo ce musu wannan shine Allah Annabi Musa. Ya manta shi. Ya bar shi gida ya tafi daji neman Allah. Mu kuma a cikin fasaha mu Allah ya nuna mana shi. Aka kewaye annabi Harunu yayi su bare suka ke aka fara jiwa juna. Ya ƙyale dai abun ka zama yaƙi. Annabi Musa ya dawo ya tadda mutane. Ina imani? Ba iyayenku ne suka yi wannan ba? A rayuwar Annabi Musa a gaban Annabi Musa aka yi haka. Ya dawo ya kwantar da wannan. Wannan imani kuke da shi. Wa antum zalimuna ku azzalumai ne a lokacin kun saɓawa abin da Allah ya umarce ku. Sannan nan abubuwa na ƙarya ga kisan annabawa na farko ku banda kafircewa da abun da ba Taurata ba, ga kisan annabawa da bayin Allah. Ga na uku ainihin sun ɗauki ɗan maraƙi kuma sun gane ba wai ba su gane ba ba. Ga na huɗu wa idh akhadna mithaqakum, sannan ku tuna wani yanayi da kuka shiga na taurin kai. Allah ya ce muka ɓaɓɓako dutse, wani ƙaton dutse kaman hadiri kaman wata laima akan garin ya tsaya akan garin. Aka ce ku yi imani da abin da muka ba ku, riƙe da ƙarfi ku yi imani. Suka ɗan riƙe, daga baya suka saba. Akhadna mithaqakum, ma'ana an ce mithaqu sai da suka rantse. Wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɓaɓɓako dutse muka ɗaga shi saman garin. Muka ba ku umarni khudhu ma atainakum, ku riƙe abin da muka kawo muku bi quwwa wasma'u, ku yi ɗa'a. Kaga nan ba sam'u ne ba, ku ji magana. Ka san akwai jin magana akwai ɗa'a daban. To ba jin magana ɗaya ba, ku yi ɗa'a. Qalu sami'na wa asaina, suka ce mun ji amma mun saba, mun ji magana amma mun bari. Wa usribul ijla, sun shigar da ɗan maraƙin nan a cikin qulubihim, suna ganin an cuce su. Yaya za a yi fasihin cikinsu ya kawo ɗan maraƙi saboda hasada an ƙi yarda da shi, kuma alhali shine kaza shine kaza. Daga nan aka samu munafukai. Ɓangare suka goyi bayan mai ɗan maraƙi, ɓangare suka goyi bayan an ƙone ɗan maraƙi da wuta, an tsinewa waɗanda suka bauta ɗan maraƙin a wannan lokacin. Da shi annabi, da shi wanda yake da'awan annabtaka, shi Samirin. Sun shiga cikin daji, Allah ya ɗora musu ciwo irin ciwon su dai wanda suka nemi su jefa duniya, corona. Duk wanda ya taɓa shi zai ciwo, duk wanda ya taɓa zai ciwo. Mu ba san wani ciwo wanda ake masa an ka taɓa kai ciwo, in aka taɓa kai ciwo, sai wannan ciwon Yahudawa. An yi shi bishiya in ya shafa dama in ya ganka zai riƙe hannunsa, ya riƙe ƙafarsa, ya tattara jikinsa, an kai kansa fita da gudu.
Don in ka taɓa shi abu zai same shi. In bai sani ba ya taɓa ka, abu zai same shi. Saboda kana ma da ce a kansu yake. Cikin su can zai ƙare. Saboda kana sun yi irinsa. Amma kuma tsinannu ne suka yi. Bayan Allah cikin su ba su yi ba. Wa ushribul ijla, na wuce wannan bi kufrihim. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Kai Allah wadaran irin umurin da imanin ku yake muku na banza. In kuntum mu'minina, da mu'minan ne da gaske. Wa'annan su ne ayoyi guda uku. Ga ayoyin abun da ke cikin su. Wannan mu a namu wacce ya sai yi musu tauraro. In kun duba ƙasa, wara'ahu. A wannan aya yake ta farko ko? Wa yakfuruna bima wara'ahu. Wannan wara'ahu ai bima siwahu, da abun da ba Taurata ba. Menene abun da ba Taurata ba? Wa huwa alqur'anul karim. Kai tsaye sun yi imani da Taurata, sun kafirce da alqur'ani. Dalla alaihi siyaq. A can gaba an kun koma ta za a ga jumlatu wa huwa alhaq. Ko a ta farkon ne yanzu? A ta farkon ne, gaba ne ma kaɗan. Wa huwa alhaq. Ga musaddiqan a haɗe. Wa huwa alhaq. Wannan jumla haliya ce. Ma'ana sun kafirce wa ainihin alqur'ani, alhali qur'ani nan shine gaskiya. Wa musaddiqan halun mu'akkada, hali ne na daɗa ƙarfafa huwal haqqu ɗin, don yana gaskata. Wa yasihu an takuna halun mu'assasa. Da ka shai taqatuluna, ina taqatuluna? Aya na farko har yanzu, falima taqatuluna anbiya Allah. Kalman nan ta taqatuluna ainihin al-itiyanu bil mudari'i. Ha, taqatuluna, kuna ta kashe. Kuma an yi an gama a wancan zamanin. Fi taqatuluna ma annal qatala qad madha, an yi shi ne a wancan lokacin. Tunda annabawan aka ce kisan malamai kam har yanzu ba su bari ba, suna wa malaman duniya mummunan kisa. Liqasdi istihdaril halati, don niyan kawo wancan abun da ya wuce din na a kawo shi alfazi'ati, kama fi ishara ila isti'dadihim, kaman kuma ishara ne na tanadin su li fi'li tilkal fi'la. Har gobe Yahudawa suna shirye da aikata irin wannan aiki ga malaman addini, suna fitar da kurkuku iri-iri. In kaga irin yadda ake azabtar da mutanen, kana karanta rayuwar kurkukunsu, yadda ake wa bayin Allah, yadda ake wa malaman addini. Wani lokaci an yi wata kare ya cinye ku, ya cinye malami, suna yana ji yana gani yana wayo, malam kare zai cinye shi. Li fi'li tilka al-fi'la ash-shani'a, wanda har akwai malaman da Allah ta'ala ya nuna Yahudawan ba komai ba, daga an yunwata zaki an jefa malami a ciki. Zaki ne sai ya tsaya kansa ya dinga lasansa, ya dinga lasansa, ya nemi wuri ya kwanta inda malamin nan ke zaune, ya mimmiƙe ƙafafuwansa irin kwancen mage. Ana kallon iko, an yi haka da malamai da dama. Allah ta'ala ya kare su. Ku dubi tsakanin zaki da ainihin mutum. Don da nan ai a kwanan garin. An ce ma shine mai bashi abinci ko? Ya rakice shi malam, ai ya mutu. Da ya masa mangazan da ya masa, ya yi masa, ya yi masa, ɗan talukin nan da ya wuce. To a ce an yunwata shi shekara, ai ba shekara ba, kwanuka. An tabbatar da yawon wata yana gunji, gunjin yunwa. A wurga malami a ciki. Jakin nan ya gan shi kai kama lasan shi. Kamar yadda ka san mage kallashi ‘ya'yanta. In ka saba da ita ma wani lokaci za ka ta zo sana lasarka. Haka za ki zo yana masa. Amma wannan bai sa sun karyo ba, sai a ce in ka san wata ai baka san wata ba. Tilkal fi'la ash-shani'a wa hiya qatlul anbiya'i wal ulama. Ku ga ai Annabi Muhammadu ma ya aka kwashe. Sai da suka shirya dafi. Dafi yaushe ne muke karanta ya zo ya tambaye su, ina ga karatun layi ne ko?
Eh? O ma'arijil qabuli ne ko qabuli ne ko? Inda aka zo aka ce waye babanku? Suka ce zan tambaye ku za ku faɗa min gaskiya? Suka ce to waye babanku? Suka ce wane ne? Sai ce ƙarya kuke, wane shine babanku. Ya sake tambayan su na biyu, ƙwarai ma'arijil qabuli ne. To yanzu menene kaza za ku faɗa min gaskiya? Suka sake ƙarya. Ba Yahude maƙaryaci ne, ba amana tare da shi. Illa dai Allah ya kaddaro rayuwa a duniya da su. Saboda haka nan kisan annaba haka nan suka shirya wa annabi dafi. A cikin maganar da yake ce to dan ana haɗa ku ga Allah, wannan rago da kuka kamin kun sa dafi a ciki? Suka ce eh, mun sa dafi. Me yasa? Muna jarraba ka ne. Idan kai annabi ne aka samu wani shege mai iya magana a cikin su. Idan kai annabi ne ba zai ma komai ba. In ku kai ba annabi ne ba, ainihin sai kashe ka, kaga mun huta. Saboda haka nan mu'jizar ka muke nema. Mu'jiza da neman rayuwarka. To haka da yawa mutane mu koma can inda muka muna nan ciki. Sai aya ta a nan kuka karanta shi. Ataina ku. Tun eh? Maimuni ma. Maimuni shani'a. Atainakum. Aya ta yawa 30 90 da 93 shine menene wa atainakum. Nan ganta wa 93. Eh? Wa akhadna mithaqakum khudhu ma atainakum. Ku gaskiya ne. Aya ta 93 gashi ma shi an rubuta ma ciki. Fa in qila, in an ce laqad sabaqa mithlu hadha alqisas, to irin wannan labarin ya gabata, me na maimaita shi? Famal fa'idatu, mecece fa'ida min i'adatihi huna? Akwai irin sa a baya. Aljawabu, amsan maimaita shi, annahu zakara fihi ma lam yadhkur hunaka. Nan an kawo abun da ba a faɗi a can ba. Wancan an taƙaice daidai buƙata, nan kuma an cika tashi daidai bukatan wurin. Wa huwa qawluhu wasma'u. Sai na gaba sai wasma'u din, duk da ana nan a ta ukun dai. Laisal muradu as-sama'a bil hasa, nan ba fa ji da kunne ba ne ba. Ba ji ne da kunne ba, wa innamal muradu at-ta'a. Ma'ana wasma'u, ku yi da'a abin da aka sa ku. Wal imtithalu, da aiwatarwa, ka qaulil mar'i ne fulanu la yasma'u kalami. Kakan ce ainihin wani bai jin magana na, matata ba ta jin magana na, ɗana bai jin magana na. Ai kaga suna saurara da kunne. Kai magana, kai magana, in sun koma su saba. Don haka wannan irinsa ne, ku yi ɗa'a abunda annabawanku ke umartanku. Fa inna ma'anahu la yamtathilu wa la yuti'u, bai aikatawa, bai yin da'a. Kama anna qawluhu wa asaina, kaman shi ma wa asaina din, laysa ma'anahu an nutqu, ba faɗa suka yi ba, aikatawa suka yi. Ai bi lafzin asaina, suka ce sun saba, ba za su faɗi da baki ba. Wa innama ma'anahu annahum lam yamtathilu al-amra as-sadira ilaihim, ba su bi umurnin da aka yi musu ba. Kamar yanzu ne ka tara ma'aikatanka ko ka tara ɗalibanka ko ka tara iyalanka, ka ce musu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, su ji ka tsaf. Ya kamata kaza, ya dace kaza, ma lalle ne daga yanzu a dinga aikata kaza. Haka za su ji ka sai su ki aikatawa. Shi ne ma'ana a sa'ina. Ba sai sun ce mun saba ma ba. Kada wanda ya kai ƙarfe 10 bai shigo cikin gida ba. Shikenan yayi. Dole ne ka dawo cikin gida, sai ka zo ka tada wani bai dawo ba. Sai bayan ka yi bacci baki da hauro ta kan katanga. Kaga wannan asa, ko da bai fito fili ya ce ya saba ba. Daga yau kada in sake ganin wani ya fita gidan nan ba da sani na ba. Shikenan sai shiru. Kana fita su ɗauki kafarsa su je waje. Kaga nan asaina, ba sai sun faɗi da baki ba.
To wannan da wannan wasma'u da wannan asaina ba faɗinsa ake da baki ba. Ba da baki ne wannan asaina ɗin, asaina ne a aikace. Wancan isma'u ɗin nan a aikace ake bukatansa. Ba ji da kunne ba. Kaga kenan ala isma'u wa'u. Kaga isma'u ku yi da'a. Ku yi da'a ku kiyaye. Wancan kenan. Mu koma inda muka taso ko? Ko mu shiga ma inda za mu shiga. Nan sharhul kalimat. An ce bima anzalallah. Go aminu bima anzalallah. Menene Allah sauka min alquran kenan. Bima unzila alaina, abunda ko aka saukar musu at-tauratu. Wa huwa al-haqqu musaddiqan, ay alquran, wancan abunda aka saukar musu din shine dai gaskiya a yau. Ya tabbatar da abin daga ay alquranul karim. Muqarrarun li usulil adyani, ya tabbatar da dukkan abun da addini, aqida addini da ya zo da shi daga Allah. Kat tauhidi wan nubuwati, wa inna su ne abun da ya zo daga Allah. A mu'amala muka saba. Amma a aqida Annabi Adamu ita ce aqidan mu. Aqida annabi Nuhu da ta Adamu da ta Ibrahim da ta Musa da ta Isa alaihi wassalatu wassalam guda ɗaya ce. A amalul qulubi ɗaya ne, ba sa saɓawa. Amma inda ake samun saɓani a manhaji, shir'atan wa minhaja, wannan ana saɓawa. Wannan ga yadda yake gudanar da shari'arsa, wannan ga yadda suke gudanar da shari'arsa. Saboda menene? Ana samun ci gaba a duniya kafin ya ƙare. Amma a yanzu ci gaba ya ƙure. Babu sauran wani sabon abu da za a kawo. Duk abun da aka zo da shi mai mai ne. Za ka ga kwatankwacinsa Alƙur'ani, ko manzon Allah ya bayani kwatankwacin shari'arsa, ba za a tsallake Ƙur'ani ba. Babu sauran wata doka halal ko haram da za ta sake sauka. Aƙida kuwa irin wacce ce ta asali, tunda Allah ba canji. Ba canji. Li usulil adyan, ga aqidan addinai al-ilahiyya, kat tauhidi, kaman kaɗaituwan Allah, wan nubuwati, da annabta, wal ba'thi, da maganan in an mutu za a tashi. Duk annabi yayi bayanin wannan. Wal jaza'i, akwai sakayya, wanda yayi alheri a saka masa da alheri, wanda ya munana a saka masa irin muninsa fi daril akhirah. Wannan haka yake. Sai na bil bayyinat. A'a, eh, haka yake bil bayyinat. Ma'ana al bayyina al mu'jizat. Bil da aya da bayyina da mu'jiza duk ma'anan su ɗaya. Ittakhastumul ijla yuridu ilahan, ko ka ɗauki ɗan maraƙi abun yi wa ɗa'a. Abattumuhu, kuna masa ɗa'a fi ghaiba ti Musa, lokacin da Annabi Musa yi tafiya, kamar da ce muku kissa kuma sananna ce. Wa ushribul ijla fi qulubihim, ai hubbul ijli, suka cakuɗa son ɗan maraƙin nan a zukatansu. Gashi an ƙone shi, an tsinewa wanda ya zo da shi, amma a haka suna son ɗan maraƙin nan. Allazi abaduhu bi da'awati Samiri lahum bidhalika. Wannan su ne kalmomin da ke ciki. Ma'anar ayat, saƙon da ke cikin wa'annan ayoyi, bayanin abin da Allah yake so a fahimta. Ma zala siyaqul karimu fi bani Isra'ila. Har yanzu dai kora wannan magana bata gushe ba, tana nan cikin banu Isra'ila. Wa taqri'ihim ala su'i af'alihim, da gargaɗinsu, yi musu faɗa bisa munanan ayyukansu. Fa fil ayatil ula alwahidatu wat tis'un, ayan farko, yukhbiru ta'ala anna al-yahuda, Allah na ba da labari lallai Yahudawa idza du'u ila al-iman bil Qur'an, idan an kira su su yi imani da Alqur'ani, yadda'una annahum fi ghairi haja, qulubuhum gulfun. Saboda kana suna da'awa su ɗin nan ba su da bukatan wani ilimi, ila imanin jadidin Wani imani sabo, bi hujjati annahum mu'minuna min qabl, su wai ba su imani ne kafin, bima anzalallahu ta'ala fi taurati. Wa bihadha yakfuruna bighairi taurati, wannan ya janyo ala haddi za'amihim suna kafircewa da duk abun da ba Taurata ba. Wato wa huwa alquran, kuma qur'ani suke nufi kai tsaye. Ma'a anna alqur'ana, tare da cewar qur'ani nan haqqun, gaskiya ce. Wa dalilu annahu musaddiqun lima ma'ahum, dalili yana gaskata annabawan da suke da abun da ke tare da su na annabawa, na aqida, na wane ne, amma ayyuka an canza. Min haqqin fit taurati. Thumma amara Allahu rasulahu, can Allah ta'ala ya umarci manzonsa sallallahu alaihi wasallam an yi butila da'awahu, ya ɓata da'awansu, ya soke shi, ya soke ta. A yau ba wani addini a duniya sai musulunci kaɗai, ba yahudanci, ba kiristanci. Annabawan da aka aiko duk an dakatar da aikinsu. Allah ne mai aikowa, to ya dakatar da wanda ya aiko, ya turo sabo. Ko da me isa a duniya ake riƙe duniya ba hukunci da hukuncin Allah? Yau ƙarshen ta, yau gwamnan da ke wakila gobe mai nisa ka ji ba shi ne ba. Shi ma bai abun nan dagewa sai ya dawo. Yau wani gwamna ya wuce, ba dama yanzu ka je wurinsa ka ce yanka maka fuloti, sai dai yanka maka nashi. Kuma nashin nan ma in ya yanka maka, sai ka je ka jaddada ka ce an bani fuloti ko wane ya sayar min da fuloti. Ainihin can cibiyar ƙasan nan ɗin ta tabbatar ma ta canza sunan, sai ka canza sunan. In ku ba haka ba, shi gwamnan yanzu, wani gwamnan da bai iya canza ma suna da kansa. Ku rubuta agreement, ya canza sunanka ya koma sunansa, ya koma ya canza, ya cire sunansa ya sa naka, tunda ba shi ke ci ba. Bai da ikon haka, dole shi ma sai ya bi ka'ida, ya je can inda ake canzawa a canza. To amma an yadda da na duniya, an yadda gwamnan jiya ya sauka, na yau ne ake ce, amma me isa an turo annabi ba ku yadda wancan annabin an janye shi? An janye shi, an janye aikinsa, an dakatar da littafinsa. Yanzu duk mai tsoron Allah, mai bauta Allah, dole ya dawo bayan Annabi Muhammadu. In ku ba haka ba, aikin banza yake. Yana ɓata wa kansa rayuwa ne. Wanda suke riƙe da wancan suna ɓata wa kansu rayuwa ne. Gaskiyar addini yau addinin Annabi Muhammad. Dukkan sauran addinai an soke su. Dama abin da ke ciki abu biyu ne, gaskiya da ƙarya. To ko yara suna ce dama ƙarya ƙarya ce. To gaskiyar da take ciki an dakatar da ita, sai wanda annabi ya ce tana da saura a ci gaba da aiki da ita. Wannan a ci gaba da aiki da shi haka yake. Amma ba haka ba, an dakatar. Ba magana wai wasu mutane su a ce a ɗauko wancan, a ɗauko wannan, a gwada, a gwada wa. A antum a'lamu amillah? Sai nan Allah ce mu dinga ɗauko wancan da wannan mu gwada mu gani. Kawai Allah ne mai kowa mai komai, ya ce ya soke. Ga abin da ya tsara za a yi. Na me za ka ce to ai ma duk ɗaya ne, da ma za ku dawo ku bi kaza a kaza, ba shine kaza ba, kaza ma a kaza, ba shine a kaza ba, a kyalkyale da dariya. Shi maganar banza. Kawai an soke ne, duk mai son bautan Allah da ya bi Annabi Muhammadu, ko ka bi ko ka bari, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. An ce la ikraha fi din. Amma in dai Allah kake bi, to dole ka bi Annabi Muhammad. Babu sauran wata annabtaka, duk an dakatar da ita. Suna annabawa amma an tsayar da aikinsu ta dalilin an aiko Annabi Muhammad. Yana cewa da Annabi Musa zai sauko yanzu ya dawo, ba ma Annabi Isa ba, da zai sauko ba yadda zai, sai dai dawo bayana. Lokacin sa ya kare. Kuma in an je lahi shine shugaban su duka. Saboda haka nan zan ma'amar ba maganan ka ce a ce kana riƙe da zinariya, wani ya zo da marmara a ce mu auna mu ga nauyi. Sai na me ka auna naka kai kaɗai, amma ba ka auna da nawa. Ina riƙe da zinariya, kana riƙe da marmara. Marmaran ma ta mutu, ta mutu.
Saboda haka nan thumma amara Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallama, ban kuma baya ba ko. Ainihin sannan Allah ya umarci manzonsa an yi butila, a nan nake da'awahu, dukkan da'awar su rusasshiya ce ba ta. Muwabbikan iyahum, ya zarge su, ya gargaɗe su, ya zarge su cewar dole suna cewa sun yi imani da abin da ke hannunsu, wannan abin da sun yi imani da shirme. Bi qaulihi falima kun yi imani, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'min, tun kafin in zo ma. Idh qatalul anbiya'i, don kisan annabawa na Allah ya tanafa ma al-imani, ya kore imani. Ba kisan annabi da imani ba su haɗuwa da juna, hatta kai mutum ya kashe annabi to bai da imani. Tamamul munafati. Wa fil ayati thalitha, ainihin a aya ta uku ta 93, yadhkuru ta'ala al-yahuda, Allah na kawo mana labarin Yahudawa bima akhadahu ala aslafihim, da alƙawarin da yi da magabatansu, min ahadin na alƙawali wa mithaqin, ainihin da yarjejeniya hadda rantsuwa a tsakani, bil amali bima ja'a fit taurati, za su yi aiki da abun da ya zo a Taurata. Indama rafa tur, lokacin da rufi at-turi, aka ɗauko ainihin turu, aka ɗaga dutse fawqa ru'usihim tahdidan lahum, an yi su imani sun kibe. Allah ko ya ɓaɓɓako dutse, ko ya sa aka ɓaɓɓako dutse ya tsaya akan ƙasan, gashi gingirin ana kallo, ina faɗuwa zai rusa garin gaba ɗaya. Gaira annahum lam yafu, sun yi imani a lokacin amma ba su ɗore ba bima ahadu alaihi. Ta kawo dan ɗabi'ar munafiki yake, inda za a rintsa shi ya dinga rantse-rantse, shi mutumin banza ne, a yafe masa, za a ga aiki bayan an yafe masa, haba ana ƙyale shi gobe sai koma. Ka annahum qalu, kai ka ce cewa suke cewa sami'na wa asaina, mun ji mun saba, sami'na ani mun ji maganar da aka faɗi, amma fa wurin aiki mun bari. Fa'abadul ijla, suka ci gaba da da'a son ɗan maraƙin nan, suna da'a gare shi, tunda da'a ita ce so. Wa ushribu hubbahu, suka cakuɗa son ɗan maraƙin nan fi qulubihim bisababi kufrihim, ta dalilin taurin kansu. Thumma amara rasulahu sallallahu alaihi wa sallama, sannan Allah ya umarci manzonsa an yuqabbiha madda'uhu, ya ɓata ya wargaza duk da'awan da suka yi, min anna imanahum, imaninsu huwa allazi amarahum, ce cewar don imaninsu ya umarce su bi qatlil anbiya'i, ya la'ane su akan haka, wa ibadatal ijli, ce bi ma ya'murukum imanukum, wat tamarrudi, da kangarewa, wal isyani, da sabawa doka. Wannan shine bayanin da ke cikin wa'annan ayoyi guda uku ko? Yanzu min hidayatil ayati, daga abubuwan da ake fa'idanta a wa'annan ayoyi. Na ɗaya dai, mashru'iyyatu tawbihi ahlil jara'imi ala jara'imihim idza azharuha. Ayoyin sun nuna mana halaccin zargin masu aikata laifuka. Ba a shiru daga gare su, dole a nuna abun da suke yi babu kyau kuma a zarge su a kai. Ala jara'imihim, wannan idza azharuha, in suka bayyana ta, suna yin ta da tinkahu da tabajjuhi. Na biyu, jur'atul yahud, tsaurin idon yahudu, rufewan idonsu ala qatalil anbiya'i, bisa kashe annabawa. Sun san wannan mutum Allah ya turo shi. Haka zaka suna cika baki suna inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama. Kira ne suke, su ne wanda suka kashe jakadan Allah Isa ɗan Maryam. Saboda haka nan da ainihin kashe annabawa.
Wal muslihina, da masu gyara, masu neman gyara tarbiyya ainihin minan nasi, daga cikin mutane. Duk wanda ya tashi yana so a bi Allah, a yi gaskiya, a yi adalci, sai a bi a kashe shi. Wa imma a kashe shi kai tsaye, wa imma a raba da wani abun a kashe shi. Da turo ‘yan fashi. ‘Yan fashi zo su buge, su ɗan ɗauki na ɗauka don a ce ainihin ga wanda aka turo su, nan kuwa ainihin a zo ana jeje. Ana jeje, ana subhanallahi, da mun san wannan mutum, da mun hukunta shi. Ce ikon Allah. Haka kawai aka zo aka rafke Jafar. Aka rafke Albani daga baya, wanda aka kashe da yawa. Me suka ci musu? Maganganun da suke yi ba su maganganun rabin abin da wasu suke faɗi. Kawai saboda sun ce rabbun Allah. Na huɗu, wujubu akadhi umuri shar'i, wajen wajabcin riko da al'amuran shari'a, umarnonin shari'a, bil hasbi, da himma, wal azmi wal quwwa. Ko da za a ɓata ka a ce kai mutashaddidi ne. Ce masha Allah, a nuna min abun da na yi wanda ifi na manzon Allah. A ina na tsallake manzon Allah zan dawo. In ku babu, to abu da na yi na yi daidai. Da dama ana son a ɓata ka ce mutashaddidi ne kai. Mutashaddidi ne. To kuma Allah ya umarni a riƙo addini da kyau. Khudhu ma atainakum bi quwwa. Eh, ku riƙe abun da ka ba ku da ƙarfi. Ku riƙe shi, kada ku yadda ku sake, ba a sakace da addini. In aka taba za a ce ku janye addini a yi na zamanin. A addini ba a ja masa, ba a ɗaga masa ƙafa, dole a yi shi. Wujubu akhdhi umuri shar'i bil jazmi ko bil Hazmi wal azmi wal quwwa, duka an ka tara shine himma. Na huɗu, al imanul haqqu la ya'muru sahibahu illa bil ma'ruf. Imani na gaskiya bai umurtan ma'abocinsa sai da abun da shari'a ta sani. Wal imanul batili, imani na ƙarya, al muzayyaf najabu, ya amuru sahibahu bil munkar. Yana umurtan ma'abocinsa da munanan ayyuka da goyon bayan ƙarya. To Allah ta'ala ka tsare mana imanin mu. Haka za mu tsaya, saboda idan mun shiga can la Allah muna son mu same shi da kyau, to kuma kila zai kai mu wani lokaci. Shi ba abun a shiga tsaya a hanya ba. A ran da muka zo muka shige shi, to ko da za ta tsauro a tsallake lokaci, to sai mun kai shi. Amma nan tun da ya tsaya haka, haka za mu tsaya. Allah ta'ala ka karɓi ayyukanmu, kuma Allah ka ganar da mu abin da muke ciki, kada mu yi taurin kai irin taurin kan Yahudawa. Ba da labarin Yahudawa saboda an san masu halin su za su maimaitu a cikinmu, don mu san yadda za mu rayu da su, yadda matakin da ya kamata mu ɗauka da su, irin yadda salon da ya kamata mu bi manzon mu da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.